Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shugaba a hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta ƙasa. Gwamnatin jihar Jigawa ta gano ma'aikatan bogi fiye da 6,000 a jihar. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun taya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Gwamnan jihar Edo ya rushe wasu hukumomi a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 15 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Aisha Garba a matsayin shugabar hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta ƙasa. Aisha, wadda ke aiki da Bankin Duniya, ta shafe shekaru 24 tana bayar da gudunmawa a fannin ilimi a Najeriya, Ghana, Somaliya, Kenya, Amurka da kuma Birtaniya. Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai ne ya tabbatar da naɗin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Sanarwar ta ce Aisha ta kasance ƙwararriya a fannin kawo ci gaba ƙasa da ƙasa a ɓangaren ilimi, wato a ɓangare na farfaɗo da ɓangaren ilimi a Najeriya. Bayo ya ce a shekarun da Aisha ta kwashe tana aiki da Bankin Duniya, tana da ƙwarewa da jagorantar tsare-tsaren bunƙasa ilimi tun daga matakin farko har aiwatar da su a aikace. A cewar Bayo, Aisha Garba ta yi karatun digirinta na farko a fannin Turanci da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa a Jami'ar Petra American da ke ƙasar Jordan a shekara ta 2000, inda ta kammala digirinta na biyu a Jami'ar Birmingham da ke ƙasar Birtaniya a shekara ta 2007. Sanarwar ta bayyana cewa Shugaba Tinubu na fatan Aisha Garba za ta jagoranci hukumar cikin ƙwarewa da kuma aiwatar da manufofin gwamnatinsa na samar da ilimi mai nagarta ga ƙananan yara a Najeriya, ta yadda 'yan ƙasar za su shiga a dama da su a matakai daban-daban na duniya. Gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Malam Umar Namadi ta ce an binciko wasu ma'aikatan bogi 6,348 a lokacin da ake tantance ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai, matasa, wasanni Sagir Musa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Kwamishinan ya ce bayan gudanar da tantance ma'aikatan da aka yi ne aka zaƙulo ma'aikatan na bogi wanda aka shirya domin tsaftace tsarin biyan albashin ma'aikatan jihar. Sagir ya ƙara cewa ɗaukar matakin tantance ma'aikatan hakan zai taimaka matuƙa wajen dakatar da zirarewar kuɗaɗen gwamnatin jihar fiye da naira biliyan ɗari wato miliyan 314 a wata da kuma naira biliyan 3.7 a shekara. A cewar kwamishinan, majalisar zartarwar jihar ta kuma amince da kafa cibiyar tantance ma'aikatan jihar a ofishin shugaban ma'aikata na jihar. Har ila yau ya ce cibiyar za ta taimaka matuƙa wajen tantance ma'aikatan tare da tallafawa tsarin domin tabbatar da ingancin bayanan ma'aikata. Kuma hakan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na tabbatar da gaskiya da riƙon amana a ɓangaren ma'aikatan. Sagir ya ce matakin zai taimaka wajen mayar da kuɗaɗen wajen wasu ɓangarori, musamman ilimi, lafiya da kuma samar da ababen more rayuwa a jihar. Sannan kwamishinan ya buƙaci ma'aikatan da su ci gaba da bayar da haɗin kai a lokacin da ake ci gaba da tantance su.
A nan kuwa, gwamnan jihar Neja Umar Bago ya miƙa saƙon jaje ga 'yan babbar kasuwar gwari da ke garin Minna a jihar bisa ibtila'in gobara da aka samu a kasuwar a jiya Litinin. Gwamnan ya miƙa saƙon jajen ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Bolaji Ibrahim ya fitar. Ya ce Gwamna Bago ya nuna rashin jin daɗinsa bisa tashin gobarar. Gwamnan ya kuma nuna rashin jin daɗinsa bisa yawaitar tashe-tashen gobara a gurare daban-daban na jihar, inda ya tabbatarwa da 'yan kasuwar cewa gwamnatinsa za ta tallafa musu domin rage musu raɗaɗin asarar da suka yi. Gobarar ta tashi ne a ɓangaren dillalan kasuwar, inda daga bisani kuma ta yaɗu zuwa wasu gurare a kasuwar, wanda hakan ya haifar da asarar miliyoyin nerori. Shaidun gani da ido sun ce an ɗauki wato tsawon lokaci kafin a shawo kan gobarar bisa rashin samun hanyoyin shiga cikin kasuwar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta taya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya miƙa saƙon taya murnar a madadin gwamnonin. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar ta Gombe Ismail Uba Misali ya fitar a yau Talata. Gwamnonin na Arewa sun bayyana tsohon shugaban na Najeriya Muhammadu Buhari a matsayin jajirtaccen shugaba abin koyi ga 'yan Najeriya, bisa kishinsa da riƙon amanarsa da kuma sadaukarwa domin ganin Najeriya ta samu nasarori a fannoni daban-daban. Gwamnonin sun kuma yi addu'ar neman ƙarin lafiya, tsawon rai ga shugaba Muhammadu Buhari domin ci gaba da tallafawa Najeriya wajen tabbatar da zaman lafiya. A yau Talata ne dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cika shekaru 82 da haihuwa. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya rushe hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar da wasu hukumomin gwamnatin jihar. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin wato jihar Umar Musa Akilu ya fitar a yau Talata, ya ce daga cikin hukumomin da gwamnan ya rushe ciki har da hukumar kula da harkokin man fetur da gas.
Da Hukumar Kula da Gandun Daji da Hukumar Kula da Harkokin Majalisar Dokokin Jihar, Hukumar Bincike da kuma Hukumar Shari'a dukkansu na jihar. Har ila yau, Gwamna Monday ya umarci shugabannin hukumomin da sauran 'yan majalisar gudanarwar da su miƙa dukkan kadarorin gwamnatin da ke hannunsu ga babban jami'in gwamnati a hukumar, wato a hukumominsu, tare da barin ofisoshinsu. Wani malamin jami'ar wato Nnamdi Azikiwe da ke Awka a jihar Anambra, Dr. Osita Chinedu ya rasa ransa bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka shi. Maharan sun hallaka Dr. Osita ne a garin na Awka a daren jiya Litinin akan hanyarsa ta komawa gida. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan sun tare motar malamin inda suka hallaka shi, daga bisani kuma suka tsere da motar tasa. Shaidun sun bayyana cewa bayan dakatar da malamin jami'ar da maharan suka yi, sun yi yunƙurin ƙwace motar tasa, inda ya yi musu turjiya, wanda hakan ya sanya suka harbe shi a kansa. Bayan faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra, Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni rundunar ta fara gudanar da bincike.